An yi rashin haziƙar 'yan Najeriya a aikin jarida, wato Aisha Bello Mustapha, wanda ta yi fice a kafafen yada labarai kuma ta bar tarihin da ba za a iya mantawa da shi ba a fagen yada labarai. Gudunmawar da ta bayar a kafafen yada labarai za ta zama abin da za a riƙa tunawa da shi. Ga abubuwan da ya kamata ku sani game da Aisha Bello. Ta fara ɗora ƙafarta a aikin jarida ne a karatun da ta yi a Jami'ar Ahmadu Bello, inda ta samu digiri a fannin sadarwa da yada labarai. Aisha tana da ƙwarewa mai zurfi da ya shafi fannoni da dama a harkan yada labarai, tun daga aikin jarida, watsa shirye-shiryen talabijin da dai sauransu. A farkon aikinta a NTA, Aisha ta yi ƙwazo wajen nuna basiranta. Zamanta a NTA wata shaida ce ta jajircewa domin ta yi fice, inda ta ci gaba da jan ragamar har zuwa lokacin da ta samu matsayin mataimakiyar daraktan yada labarai. Sannan an naɗa ta a matsayin babban manajan NTA daga bisani, inda ta nuna ƙwarewarta wajen gudanar da mulki. Ta ƙware wajen karanto labarai a NTA, inda ake jinjina mata da kowane ƙarfe 9 na dare a shekaru aru-aru. Ta kai shekaru 35 kafin ta yi ritaya daga aikinta watan Mayu shekara ta 2022. Ƙwarewanta haɗe da salonta na musamman ne ya haskaka ta a matsayin ɗaya daga cikin manyan muryoyi da ake jinjinawa a gidajen talabijin na ƙasar nan.